Dukan yabo da jinjina su tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki. Yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Baya haka, 'yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala in za mu gabatar muku da wani ɓangare na huɗubar Dr. Idris Abdulaziz Bauchi, inda ya tsokaci game da halin da ake ciki tsakanin gwamnatin tarayya da ƙungiyar ƙwadago, wato NLC, inda NLC ɗin ta sha yin yunƙuri tun a baya na cewa za ta tafi yajin aiki, za ta yi zanga-zanga sakamakon mawuyancin halin da 'yan ƙasa suka faɗa ta dalilin cire tallafin man fetur. A watan da ya gabata NLC ta fara gudanar da zanga-zanga tare da yunƙurin tafiya yajin aiki, amma daga baya ta dakatar da wannan zanga-zanga ta kuma janye tafiya yajin aikin. To a ƙarshen wannan watan nan ma dai NLC ɗin ta ƙara ɗauko gabarin cewa za ta tafi yajin aiki, sai dai daga ƙarshe sakamakon wani zama da suka yi da gwamnatin tarayya, NLC ɗin sun cimma matsaya tsakaninsu da gwamnatin tarayya akan cewa za su janye wannan yajin aiki saboda wasu buƙatu da aka ce gwamnatin tarayya ta biya musu, kamar ƙarawa ma'aikatan gwamnatin tarayya wani adadi na kuɗi tsawon watanni 6, sai kuma wasu mutane da za a bi, wato a bi gida-gida a yi rabon wasu 'yan kuɗaɗe tsawon watanni 3. Wannan shine kaɗai abin da aka yi ba tare da an warware matsalar cire tallafin man fetur ba, wanda ya jefa 'yan ƙasa a cikin musiba. Wannan ne sa Dr. Idris Abdulaziz Bauchi ya caccaki Bola Ahmed Tinubu, ya tuna masa yanda 'yan Najeriya suka yi shi, musamman 'yan arewacin Najeriya waɗanda aka ruɗe su, aka yaudare su da tsarin Muslim Muslim ticket, amma a ƙarshe aka yi masa sakamako ta hanyar jefa su a cikin musibar da suke ciki. Maganganu ne masu tsada, maganganu ne masu muhimmanci da ya kamata mu ba da lokaci mu saurare su.
Huɗubar mu ta yau ita ma dai kamar tana da alaƙa da wannan. Me dan kira waɗannan abubuwa guda biyu ne? Makirci guda biyu dan kira su, ko sharri guda biyu? Da ƙungiyar ƙwadugo ne da kuma 'yan maja. Ƙungiyar 'yan ƙwadugo da 'yan maja. To me da kira su ne? Sharri biyu ne? Ko makirai biyu ne? Ko maha'inta biyu ne? Ni na san me dan kira su. To kafin mu je maja, mu fara da ƙungiyar ƙwadugo, NLC. Kun san wancan satin, ai na yi magana, na ce muna goyon bayan su. Na ce to amma fa, amma fa, kada fa ku je a saye ku, ku biya mutane kunya. Na faɗa ko ban faɗa ba? To kun ga yanzu gashi abin da ya faru. Aka saka ranar Talata da wuce, 3 ga watan Oktoba, ranar ne da a fara yajin aiki. Ba fa zanga-zanga ba, ka bambance tsakanin yajin aiki da zanga-zanga. Kar ka ce mun saba ma aƙidan mu. Yajin aiki shine ka zauna a gida ka ki fita, sai an biya ka, sai an biya ma buƙata, shi nake magana. Ko gane wannan ba ne? Cewa za su fara sai baba ta gani. Dalilin yajin aikin kuma ɗaya daga ciki, subsidy da aka cire a mai da shi. A kuma na biyu, a ƙara musu albashi, aƙalla mafi ƙaranci ya zama 200,000 ko 300. Haka ne? Muka ce mun goyi baya. To abin baƙin ciki, sharri da iya shege da cin amana, kwatsam sai muka ji an janye yajin aikin. Na ce to alhamdulillahi, kila an daidaita. Ha! Sai na ji aka ce wai an yi zama da su, an musu tayin 25,000, amma nan ma ma'aikatan federal government. Kuma akwai wasu 'yan gidaje da da a riƙa ba su 25,000 biyar a kowane wata, na wata 3, 75,000 kenan. Akwai kuma wai waɗansu ma'aikatu irin small scale industry ɗin za a riƙa ɗan ba su bashi, wanda dama wannan policy ai yana nan. Sai aka ce to wai za su je su tattauna da 'yan uwansu union a game da su yi. Kwatsam sai na ji sun janye yajin aiki. Na ce to ai ma aikin shiƙin ma na yajin aikin shine a dawo da subsidy, ba ma tattauna shi ba. Na ce wannan wani iskanci ne. Mutanen nan fa 'yan iska ne. Mutanen fa 'yan iska ne fa. Subsidy ma gaba ɗaya wanda shine yasa ƙasar nan cikin fitina, ba ma tattauna shi ba. Maganar ƙarin albashin kuma na federal ne, ina na state, ina na local government, ina ma'aikatan kamfanoni, duk ba sa cikin ƙarƙashin union ɗinku ne?
Ma'aikatan state, ma'aikatan local government, ma'aikatan kamfanoni, kai ba su ba, hatta 'yan kasuwa suna jin jiki in ana yajin aiki, su ma suna shiga. Duk kun sarayar saboda ku 'yan iska ne, ba ku da mutunci, 'yan iska ne ku, mutanen banza. Sai sa NLC in ta fito da yajin aiki, wala mutane suke banza da shi. In ba irinmu irinmu ba, ba mai goyon bayan su. To mu ma yanzu mun dawo daga rakiyan ku. Wai iskanci ne. Ma'aikatan federal ne kawai su ne ma'aikata. Na state fa, to nawa ƙara musu? Na local government fa? Ma'aikatan da suke kamfanoni su ba kenan sun dawo shiga yajin aiki, sun tura mota kenan ta tashi ta bule su da kura ta tafi. Kai, wallahi wani abu ya ban takaici. Na ce waɗannan 'yan iska ne lalle, sun cika 'yan iska. Shikenan subsidy ɗin nan, wanda shine the main point na yajin aikin nan, an sa kowa cikin fitina, an cuci kowa. Yau in ka je ka sha lita 50, in ka kwatanta da farashin baya, a kowace lita nawa aka ɗora maka? Kowace lita sai ka ga an cuce ka sama da sau uku, kuma kuɗinka ne. Aka zo aka yi ƙaryan wai za a taimaka wa mutane, wai an ba da biliyan 5 wai a kowace jiha. Duk anguwanmu nan Dutsen Tanshi, ka gaya mun wadda ya samu ƙwaya ɗaya. Abin ma da aka yi 419 ma, aka tattare abin da aka tattare, aka je stadium, aka ce an yi warwaso, an sace, shikenan. Baka sake jin komai ba, ko ba ka aka yi ba ne? Kwambalo balo. Ka amma ƙungiyar ma'aikata nan kun ci amana, Allah ya kama ku. Allah ya kama ku. In wani abu aka baku, in wani aka baku, kada Allah ya sa masa albarka. Shikenan, da mu ta addu'a kanku. In dai wani abu aka baku, in nace aka baku yasa kuka yi wannan iya shege da sakarci, to Allah ya ɗebe wa abun albarka. A'a, muna goyon bayan ku 100% cewa subsidy ɗin nan da aka cire sai an dawo da shi. A je ko discussion ba ya kansa ba, ko kun janye yajin aiki. Wannan yaudara har yaushe? Kai, Allah wadaran ɗan Najeriya inda haka yake. Kai bukatan kanka kawai ka sani. In kai ka samu bukatan kanka, kowa ma ya mutu, kowa ma ya mutu. Ba kishin ƙasa, ba kishin al'umma. Ina za mu je da wannan rayuwa? Su Turawan da suka ci gaba, ai kishin ƙasansu ne da kishin al'ummansu. Wallahi Bature zai iya ba da rayuwarsa yau ya mutu don 'yan baya masu shekara 100 su zo su ci amfanin ba da rayuwarsa. Ka a'udhu billahi, a'udhu billahi. Wannan abu ya ɓata mun rai wallahi. Wannan abu ya ɓata mun rai. A'a, ina za mu je da wannan sakarci? NLC. To ni abun ma da ya dame ni, sauran ƙungiyoyin wajen sama da 20 da suka ba da certificate ɗinsu, su ma sun goyi baya. To na ji sun yi shiru, musamman na jihohi. Ku ba da kuma tsawo wani abu ba, ku kalubalanci shugaban naku na ƙasa, ku tuhume su. In ma za ku yi dissolving ɗinsu, da ku yi dropping ɗinsu, ku yi sacking ɗinsu out, ba za ku yi ba? Ba za ku kore su ba? Wasu 'yan tsiraru suna ci da guminku. To ku na jiha, me matsayinku? Mun ji ma'aikatan gwamnatin tarayya an ƙara musu 25,000 5,000. To ku na jihohinku ba? Ku na jihohi ba, me matsayinku? Na local government, me matsayinsu? Irin su Teachers Association ɗin nan, irin su Health Union, ina suke? Ina kuke? Shikenan an sha da ku, an ci da guminku, kun tura mota ta bule ku da hayaki da ƙura, shikenan kun yi shiru. Ba za ku tasar musu ku cire waɗannan shara ba, masu ci da guminku, masu mayaudara, maha'inta, wadda ba su da hadafi a rayuwa sai cikinsu. Kai, Allah wadaran naka ya lalace wallahi. Sai yasa da idan NLC ta kira yajin aiki, zaka ga ƙasa ta ɗauka, kowa ya je, a yanzu kan sai ma ai banza ma da su, saboda kowa ya fahimce su, kowa ya gane su, dan kansu suke ba dan al'umma ba. In dai dan al'umma kake yi, me ya canja? Me ya canja da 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 yanzu? Da kafin ku sanar da yajin aikin da ba an sanar, me ya canja ga rayuwar talaka? Ba ana so a idan a ga canji ba ne? To me ya canjin? Me ya canjin? O, dama kun zo ku yaudari mutane ne, ko ku ruɗe su, ko ku buɗe kanku business, ko? Eh, ku buɗe business is trade, is a trade, is a trade, is a business. Da sunanmu, sunan 'yan ƙasa ma'aikata.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah isar mana da sharrin ku. To ku me za ku ce? Ku me za ku ce? Ku ma sauraron ki, ku me za ku ce? Me eh? Ƙungiyar guda biyu ne. Eh? Ɗan daga muryan kayi nesa bana ji. Akwai TUC, akwai NLC, ƙungiyar ƙwadago. Sukan samu saɓani. Wannan ƙungiyar ma'aikata da na me? Da 'yan kasuwa? Eh, TUC, eh. Zallan ma'aikata da ƙasa, eh. Su suka fi yawan ƙungiyoyi da suke ƙarƙashin su, na gane, eh. A samu matsala tsakanin su, a yi bribing ɗaya ɗaya ta abin nan. Sai kansu ya rabu. Eh, manyan mutane ne masu, eh. Su suna da yawa. Ƙarfi, dan rage ƙungiyar ƙarfi aka ƙirƙiro wata. A riƙa samu ana sa friction a tsakaninsu. Nan da wata ɗaya. In ba su ga canji ba. Maganan banza, maganan banza. Dama akwai wani sharaɗi da aka yi wanda za a ga canji ne? Subsidy ne muka ce a dawo da shi. A cikin wata ɗaya an ce za a dawo da shi? A'a. To me canjin da ku gani? Shi ya sa ƙasar nan cikin fitina, shi ya kawo tsadan komai, shi ya birkita komai, shi ya lalata komai, shi ya sa yara sata, shi ya sa mata zina, ya sa wai wani canji za ku gani? A wannan yaudara ce, Allah yaudara ce kawai. Allah ne mu muna ba da shawara su waɗannan ƙananan ƙungiyoyin su cire waɗannan manyan. Ai dama ni tun da na ji wai in da yi zaɓen su abin union ɗin ta ma'aikata, wai gwamnati tana sa baki wajen zaɓen su. Na ce, a to corruption ya shiga kuma, a corruption ya shiga. Wai gwamnati ne ma take samun wani ɓangare ta ba su kuɗin kamfe. Wada su fito candidate ɗin, wai gwamnati take ba su ci, a magana ta ƙare. Magana ta ƙare, candidate ɗin gwamnati ne. Sai yasa lokacin da ku zaɓi wannan union ɗin nan, duk lokacin da kuka lura, kuka yi bincike, kuka samu intelligence report wadda akwai gwamnati take goyon bayansa, kar ku zaɓe shi. Kar ku zaɓe shi. Ɗanta ne. Ba da ya saba mata. Kai ne gwamnati zaɓe ka, ta baka alƙali, chief judge na jiha ko na ƙasa, ka ce za ka saba mata? Za ka saba mata? To, ka gane abin yadda yake. Saboda haka nan ƙungiyar ƙwadago sun ci amanan mutane. Allah sun ci amana. Allah sun ci amanan mu. Muka fito muka goyi bayan su 100%. Musamman ma ni a gaban ku nan. Kaga sun yi disappointing ɗina. Sun yi disgracing ɗina, sun kunyata ni. Allah sun kunyata ni. It's very shameful abin da kuka yi wallahi. Allah ya sauwaƙa. A gurguje.
Kamar yadda ka faɗa cewa bayan ka ƙarfafa gwiwa.
Bayan nan mun ƙarfafa musu gwiwa.
In baka manta ba, ni ma lokacin na yi comment.
Kai comment, na tuna.
Ce muna tare da kai
100%, eh. 'Yan kasuwa ma suka ce 100% suna tare da ni akan abun.
Akan lalle cewa a yajin Sakamakon babban abin da 'yan ƙasa suke buƙata shine a dawo da Idan aka dawo da subsidy nan, komi Saboda shi ne abin da ya shafi komai.
A yi yajin aikin nan. A dawo da subsidy. Komi zai gyaru. Shi ya shafi komai tunda
Amma yanzu aka ce an yi wa 'yan federal government ƙarin Ƙarin albashin fa malam.
albashin 25,000.
Ba fa wai duka wai haka
Ba duka alƙashi ba ne, a na wasu watanni ne. Wata 6. To wanda gidajen ma da aka ce za a ba su taimakon 20,000 da na wata 3 ne. Wannan yaudara har yaushe? Kuma ya har ƙungiyar ƙwadago akan wannan yaudara ta gwamnati, wai ku ce kun yi janye yajin aiki? Haba, wannan ai cin amana ce. Wallahi cin amana ne, kun ci amana, Allah kuma amana ta ci ku insha Allah.
Sannan shi ne abin da idan aka dawo da shi, da ma'aikacin gwamnati, da wanda ba
Da ɗan kasuwa, da kamfanoni.
Amma sakamakon cire shi, ina da malamin da na sani ya ce mun yanzu shi malami a high institution.
Eh, malamin a high institution. Albashinsa 370,000.
Naira 370,000. Ya ce mun amma ba ta iya kai shi ƙarshen wata a yanzu.
Ba ta iya kai shi ƙarshen wata, ina ta kai shi kai kuwa? Ha? To duk abin da aka je ka saya ninka uku, ya dai kai ka? Ya ninka uku, ya dai kai shi?
Ina da ɗan kasuwan da na sani. Yakan ɗauko kayan kasuwa.
Ya ɗauko kayan kasuwa.
Ya ce mun da abin da yake isan shi ya sha mai.
Ya sha mai.
Naira 12,000.
12,000.
Amma yanzu ya sha man 60,000.
Amma Sai ya sha man 60,000. Ga mota na da je Abuja, nawa nawa nake kashe kuɗin mota zuwa da dawowa, kuɗin mai da nake sakawa? 35,000. Amma da na zo tafiya idan kashe 100,000. Tafiya 50,000, dawowa 50,000, mai kawai, fuel. Allah ya isa, Allah ya isa, wallahi Allah ya isa, Allah ya isa. Kuɗin mu ne aka zo aka yi rubda ciki akai, aka cuce mu. Sai dai mu yi Allah ya isa, mun kai ƙara wurin Allah. Don ina da mu kai? Ba mu da inda za mu kai. Yawa. A tafiya ɗaya ka cuce ni wajen 70,000, kuma ka zo ka ce wai da ka bani wai taimakon 25,000 a wata. Ni tafiya ɗaya ba kawai ba ka cuce ni wajen 70,000 kuɗin mai da na sha, wai da ka wai ka mun ƙarin albashi wai 25,000. Wannan ina magana da ma'aikatan federal government. Yadda na sha su ma ba haka za su sha ba ne? To a ɗauka yanzu a ce kullum za ka yi tafiya Abuja ka je ka dawo. Miliyan nawa aka cuce ka a wata? Amma kai yanzu a ce da baka 25,000. Kuma ma haka ma wane gidaje ne? Ai ba faɗi ma gidajen ba. Da aka ce da ba su wani 25, wane gidaje ne? Wane irin category ne? Me category ɗin? Wane nau'in gidaje da aka ba su wannan? Kuma idan gidan akwai mutum biyar, an ce da ba da 25, a ce akwai mutum biyar masu gida ma'aikata, aka ce da ba taimako 20, 25,000 ɗin wa da biya mutum ɗaya da bayar, ko duk mutanen gidan masu gida mutum biyar su da raba 25,000? Wannan iskanci ne wallahi, iskanci ne da cin amana. Kuma har wai ma'aikatan kwadugo wasu yadda da wannan yaudarar, wasu janye yajin aiki. Allah ya kama ku. Kuma wallahi addu'a mu ba ta tafiya banza. Wallahi duk addu'ar da muka yi Allah yana karɓa. Allah ya kama ku. Wallahi da ku kuma gani. Yawa, da ku gani insha Allah. Mun kai ƙara wurin mai duka, shine Allah. Ci gaba. Eh, go ahead. Kai ma ka ji a ranka, ka san ba da yajin aikin ba. Eh, ni ma wani ya ga mu ya ce anya malam yajin aikin nan zai yi ko? Ni ma wani ya ga mu tun kafin Talatan ta zo. Ita wannan gwamnatin. Eh, a ta san za a karɓa. A'a, magananka ya tabbatar mini. Na ga wai ranar da aka ce an rantsar da shi, bai ji nauyi ba, bai ji kunya ba, bai ji tsoro ba, yau ya janye subsidy. Ya san kuma akwai abin da zai biyo baya, ya ce ya janye. Na ce yanzu to shi wannan bai tsoron ya ɓata masa jam'iyyarsa, bai jin tsoron wani abu ya ɓata masa gwamnatinsa, bai jin tsoron wani ya ɓata masa wajen ranar da aka rantsar da kai, ranar da aka saka 'yan ƙasanka cikin fitina, kuma sun zaɓe ka ne don samun canji. Don Allah yanzu abin da ka saka musu kenan Tinubu, abin da ka musu kenan Tinubu. Baka ji kunyan Allah ba, baka ji kunyan talakawanka ba, baka ji kunyan wanda suka zaɓe ka ba. A ranar da ka sha rantsuwa, ranar ka sa ƙasar nan cikin fitina. Baka ji tsoron abin da jawo fatinka ba, baka ji abin da zai jawo kai kanka ba, gwamnatinka. Na ce to siyasar nan kan ana yin ta don menene kan ne? Ba dan 'yan ƙasa su samu sauƙi ba ne? To ka zo ka sa su cikin fitina tun da ka hau, kuma gashi abin har yau sai ƙara gaba gaba yake. Ƙasa ba abinci, ba kuɗi, ba zaman lafiya, ba wutar lantarki, ba wani abu da yake, ka zo ka ƙara sa mutane cikin fitinan da ba sa tunaninta. Allah ya sauwaƙa. Ko dubu ɗari ɗari aka bayar, me za ta yi maka? Federal government da state government da folaɓe ba su aiki ba, 'yan kasuwa ba, maganan kenan ai. Ai ya ce abin da na kalubalanci ƙungiyar kwadugon. Mu ɗauka, ba ma federal government ba, a ce da state da local government duk an ƙara musu na 25,000. To wanda bai aikin gwamnati ba, da 'yan kasuwa kuma su ne majority, su kuma ba, ko ba kwa kishin su? Wai su ba ma'aikata suke kamfanoni fa, wanda sun yi kusan rabin na gwamnati, su kuma ba, su ba ku tausayin su? Allah ya sauwaka, Allah ya sauwaka.
Sannan magana na ƙarshe. Kamar yadda shugaban ƙasa yana ta ce a cikin House ya ce shi ne zai kawo to duk wani na sama suna da baki a ciki. To har ya zo kan talaka, kamar yadda ka faɗa. Abin da ya faru kamar a Bauchi. Akwai wasu tsiraru wanda sun samu suke shiga gidan rediyo ce an raba abu, an yi kaza, an yi kaza.
A da Allah wannan karnuka ka ƙyale su ma ce an raba, an raba na da Allah wannan karnuka ne ka ƙyale su. Wallahi ni ina da ra'ayin ƙasar nan ba da alƙalai, manya-manyan alƙalai, da INEC, ko gane ba ne, chairman na INEC da sauransu. A daina bari ita gwamnati take zaɓen su. Da shugaban EFCC. A'a. A samu wani body mai zaman kansa independently, shi zai zaɓa, don a rage influence na gwamnati a kansu.
Domin zai wahala mutum ya zaɓo kai kawo ka ka saba masa, ba kai favoring ɗinsa ba akan wata matsala. Wallahi dole ƙasar nan sai an koma ga haka. Shugaban alƙalai na ƙasa, chief joji na ƙasa, na jiha, shugaban INEC, shugaban EFCC, majalisar dattawa, a ce abin Senate President, gwamnati ba ta da hannu a kai. A samu independent body, su ne su za su ga zaɓa. To lan an yaka kila da riƙa dan samun adalci. Ah, to idan wanda yake kan wani mukami, in ya san ba kai ka zaɓe shi ba, baka da hannu, ba kai saka saka shi ba, ba kai saka cire shi ba, za ka ji tsoron sa? To amma shi ya zaɓe ka ba, constitutionally dai iya dama ya gobe ce ya cire ka, kuma ka ciru. To ai kaga ai ba da samu adalci. Allah ya sauwaka, Allah ya sauwaka.
To Allah ya saka malam da alkhairi. Hakika kamar da malam ya faɗa, idan ɗan boko ya daina maka hankali, sai mai da abu ɗaya ya koma biyu, ya rikita maka lissafi, ƙarshe ya tara ya kwashe, ya ce ma ga yanda aka yi, ya diga maka wasu lissafe-lissafe da wasu turanci na ƙarya wanda bai zama dole ka fahimci hakikanin abin da yake nufi. Haka ake wa 'yan Najeriya kullum, a kawo wancan tsarin, a kawo wannan, a cakuɗa wancan, a gwamutsa wannan, a cire wancan, sai a ce to gashi kaza ne. Wanda duka wannan kaɗan ne daga cikin sharrin da ƙasashen da suke mulkin mallaka suke jefa ƙasashen da suka yi wa mulkin mallaka. Su su tatsi ƙasar, sannan shugabannin da suka ɗora su ma su zo da wasu tsare-tsare waɗanda a hakika in ka dube su za ga son zuciya ne kuma danne haƙƙin talaka ne. Duka dai wannan kaɗan ne daga mugunyar azaba da talaka suke kwasa suke sha a hannun 'yan jari hujja. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya kawo mana mafita. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.